Masu kallon mu, barkanku da sake kasance tare da mu a cikin labaran na PNB. Inda labaran na yau kuwa za ku cewa ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya za ta inganta wato hanyoyi domin bunƙasa sha'anin harkokin zuba jari a Najeriya, domin ganin an cike gibi kan wato kuɗaɗen haraji da shugaban ƙasa Donald Trump na ƙasar Amurka ya ƙarawa ƙasashen waje. Sannan za ku ji shugaban hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ce an samu takardun jabu wato na kammala karatun sakandare kimanin 585 ne a lokacin da aka tantance takardun sakandare na shekara ta 2025 kacal. Sannan hukumar zaɓe ta ƙasa kuwa ta musanta jita-jitar da ake ta faman bazawa cewa wato a kafafen sada zumunta shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame shi daga kan mukaminsa. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje za ku cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan wato sauya Falasɗinawa matsugunninsu ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yunkurin karɓar wato yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye tun da farko. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United tana neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil ne mai kimanin shekaru 25, Matheus Cunha. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku, ga kuma labaran bi da bi. Ministan kuɗi Wale Edun ya ce gwamnatin tarayya za ta inganta rashin samun kuɗaɗen shiga ta yadda za ta rage illar da harajin kasuwanci da shugaba Donald Trump ya ɗora wa ƙasashen wajen ƙasar ta Amurka. Idan ya kuma bayar da tabbacin cewa kwamitin kula da sha'anin tattalin arziki na ƙasa zai kuma gana ne domin tantance tasirin harajin na kimanin kashi 14% kan kayayyaki da ake fitarwa daga Najeriya zuwa ƙasar Amurka. Sannan ya ce dai bayan haka kuma za a ba da shawarwari domin rage dukkanin wasu tasiri da tattalin arzikin ƙasar zai yi a game da al'amarin. Idan kuwa wanda ya bayyana hakan a wani taro da ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta shirya a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, ya ce da kuwa da cewa illar da Najeriya ke fuskanta zai kasance ne ta hanyar faɗuwar farashin man fetur. Gwamnati na ƙara zage dantse ne wurin ƙara haƙo mai da kuma haɓaka kuɗaɗen shiga domin ganin an bunƙasa sha'anin tattalin arziki ta yadda ba za a samu tsaiko a ɓangaren tattalin arzikin na ƙasar nan ba. A baya bayan nan ne dai gwamnatin Trump ta sanya wa ƙasashe na daban akan haraji wato da kashi 10 zuwa kashi 65%, ciki kuwa har da Najeriya da kuma wasu ƙasashe, inda aka sanya musu haraji na kimanin kashi 14% na kayayyaki da suke fitarwa zuwa cikin ƙasar ta Amurka. A nan kuma hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu na gaba da sakandare kuwa ta ce ta gano akalla kimanin takardun kammala karatun sakandare na jabun da suka kai kimanin 585 a cikin wato kammala karatu na sakandare na shekara ta 2025 kadai. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Adeloye ya bayyana hakan ne a wani yayin taro na tattaunawa da ma'aikata na hukumar wanda aka shirya kuwa domin shirya zana jarabawa ta shekara ta 2025. Ya kuma ƙara da cewa binciken na farko ya nuna cewa da sa hannu na wasu ma'aikatan hukumar ake tafka irin wannan aika-aikar. A nan kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta musanta jita-jitar da ake ta faman zabawa ake ta faman wato bazawa a kafafen sada zumunta cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame daga kan mukaminsa. A kuma jita-jitar da ake ta faman bazawa a hanyoyin sadarwa kamar na WhatsApp da sauran kafafen sada zumuntar, inda kuma ke cewa shugaban Bola Ahmed Tinubu ya sauya Yakubu ne da kuma Farfesa Basharu Olamilekan. A kuma Farfesa Yakubu dai yana cikin wa'adinsa ne na biyu kuma dai na ƙarshe a matsayin wato hukumar ta zaɓe. Zai iya karewa ne a cikin wannan shekara ta 2025 da muke ciki. A ranar Litinin wato 7 ga watan Afrilu ne aka yi wato bikin ranar 'yan sanda ta Najeriya, wanda kuma aka kirkira da manufar yin waiwaye akan ayyukansu da kuma lalubo hanyoyin da za a bi domin inganta sha'anin aikin 'yan sanda da kan bunƙasa rayuwarsu da kuma sauran al'ummar ƙasa. Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya bayyana wannan rana na bikin tunawa da ayyukan na 'yan sanda a kowace shekara. Sannan wato yayin bikin da aka yi a dandalin Eagle Square da ke Abuja, wato shugaban Bola Tinubu, wanda kuma mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya sha alwashin cewa rundunar dai ta 'yan sanda ƙasar nan za a yi mata garan bawul ne Domin ganin ta ci gaba da tafiyar da sha'anin ayyukanta daidai da zamani da kuma inganta sha'anin ayyukanta na samar da tsaro a ƙasa. Akalla mutane shida ne dai aka tabbatar da cewa an kashe su, sa'annan kuma aka sace wasu mutane da suka kai kimanin 59 a wasu har-hare da aka kai a wasu ƙauyuka da ke cikin jihar Katsina. Harin na baya bayan nan dai ya faru ne da misalin ƙarfe 10:30 na dare a ranar Lahadi a ƙauyen Layin Gara da ke kuma ƙaramar hukumar Funtuwa, inda kuma aka kashe wasu mutane biyu tare kuma da yin garkuwa da wasu mutane kimanin su 16. Wani mazaunin garin kuwa da ya buƙaci a sake sunansa ya shaidawa manema labarai cewa maharan dai sun shafe kimanin sa'o'i ne da dama suna kuma gudanar da sha'anin ayyukansu na ta'addanci ba tare da fuskantar turjiya ba daga ɓangaren jami'an tsaro ko kuma wasu al'umma da za su kai ɗauki a game da al'amarin. Haka kuma a safiyar ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wasu 'yan bindiga kuwa suka kai wani hari a ƙauyen Mai Kuma da ke cikin ƙaramar hukumar Ɗandume, inda kuma suka kashe kimanin mutane huɗu tare da yin garkuwa da mutane 43. Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya kuwa ta ce dai ta bayyana cewa kimanin jihohi 23 ne suke fama da cutar sankarau a ƙasar nan. Sannan wato hukumar ta kuma ƙara da cewa akalla kimanin mutane 315 ne suka kamu da cutar a kimanin jihohin Kebbi, Sokoto, Katsina, waɗanda kuma dukansu suke sahun gaba a jerin jihohi da ke fama da wannan cututtukan. Haka kuma gwamnatocin jihohin dai sun kuma bayyana ɗaukar matakan gaggawa ne domin daƙile yaɗuwar cutar a wasu matakai da suka ɗauka a jihohin nasu domin ganin an samu nasara wajen kawar da yaɗuwar cutar, musamman a wasu sassa da ke faɗin Najeriya. A nan kuma jam'iyyar Labour Party ta yi barazanar dakatar da gwamnan jihar Abia Alex Otti da kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar a shekarar zaɓen 2023 Peter Obi idan dai ba su daina abin da suka kira aika-aika da kuma nuna goyon baya a game da abubuwan da suka shafi jam'iyyar ba. Wannan barazana dai ta fito ne bayan wani taro da kwamitin zartarwa na jam'iyyar ya gudanar, inda kuma ka gudanar da taron a birnin tarayya Abuja, inda kuma suka zargi Otti da shirya taro ba bisa ka'ida ba da kuma shirin raba jam'iyyar zuwa gida biyu. A kuma dai jam'iyyar ta Labour Party ta kuma nuna damuwarta ne kan shirin Otti na kiran wani taro na zartarwa na hukumar tun wanda aka yi a ranar 9 ga watan Afrilun 2025, wanda kuma aka ce dai ya zo ne zai kuma kawo cikas ga haɗin kai ga jam'iyyar. Haka kuma jam'iyyar dai ta gargaɗi ɗan takararta na shugabancin ƙasa wato Peter Obi game da matakan da za su iya kawo rushewar jam'iyyar, tana mai bayyana cewa dai duk wani abu da zai iya kawo matsala zai iya fuskantar hukunci mai tsanani a game da tsari da daidai da kundin tsari na jam'iyyar ta Labour Party. Honorable Ben Etiebet ya maye gurbin Ogenene yayin kuma da jam'iyyar tabbatar da ci gaba da samar da shugabanci mai kyau ta fannin gwamnati da kuma inganta sha'anin harkar tsaro da kuma tabbatar da ganin ana ci gaba da samun haɗin kai wurin tafiyar da sha'anin harkar jam'iyyar kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya tanadar. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. To a ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauyawa Falastinawa matsuguni ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza kuma da yankin gaɓar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye tun da farko. Sa'annan wato Macron ya bayyana matsayarsa ne na cewa yayin ta ganawa da yi da shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi yayin kuma wata ziyara da ya kai a birnin Alkahira a wannan Litinin ɗin da ta gabata. Yayin jawabinsa kuwa ga manema labarai, Macron ya kuma yi Allah wadai da rusa yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta yi a Gaza. Sannan a nasa jawabin kuwa shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya yi gargaɗin cewa ba adalci ba ne ba kawai dai zai kuma samar da zaman lafiya ne na dindindin a Gabas ta Tsakiya domin tabbatar da ganin an samu maslaha da kuma haɗin kai ga dukkanin wato ɓangarori da ke yaƙi da juna a shiyar. A watan Maris da ya gabata ne dai Isra'ila ta rusa yarjejeniyar tsagaita wuta da ta kulla da Hamas, inda kuma ta koma kai har-hare a Gaza bayan da ta wato katse shigar da abinci da kuma sauran kayayyakin buƙata Zuwa cikin yankin da kuma zimmar tilastawa Hamas amincewa da sabon kunshin yarjejeniya domin tsagaita wuta, wato dai zango na biyu da ya gabata. Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ya bayyana cewa dai ƙasashe membobin sun dai ƙudiri aniya ne na marawa Amurka martani akan haraji da kuma lafta musu kayayyaki da ke shigowa cikin ƙasar ta Amurka. Ƙungiyar dai Tarayyar Turai ta ce za ta fara karɓar haraji ne na ramawar gayya akan wasu kayayyaki da Amurka take shigarwa da su zuwa ƙasashe daga mako mai zuwa. Wanda Leyen dai ta kuma bayyana hakan ne bayan da ministocin ƙungiyar suka amince da ganin cewa an duba lamarin tare kuma da ganin Trump ya cire shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasashen da suka kai kimanin su 27 suna da yunkuri ne domin samun kansu cikin waɗanda Trump ya ƙaƙabawa kashi 25 na haraji akan ƙarafuna da kuma wasu kayayyaki da ake shigowa da suka hada da motoci. Haka kuma ministocin da ke sa ido akan harkokin kasuwanci sun yi wata wato ganawa ne a jiya Litinin a Luxembourg da aka yi da kuma wata muhawara akan martanin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta mayar tare kuma da tattaunawa kan dangantaka da ke tsakaninta da ƙasar Sin. Mutane da yawa dai sun ce abin da zai iya sanya wato gaba ne tsakanin ƙaddamar da wasu shawarwari tare kuma da daƙile yankin kasuwanci na kai tsaye tsakanin ƙasar Amurka da sauran ƙasashe da ke yankin Tarayyar Turai. Haka kuma shugabar hukumar Tarayyar ta Turai Ursula von der Leyen ta kuma faɗa wa wani taron manema labarai da aka yi a Brussels cewa ƙungiyar Tarayyar Turai dai a shirye take domin ta tattauna akan yarjejeniyar cire haraji akan kayayyaki na masana'antu. A nan kuma wato ruwan kamar da bakin ƙwarya ya kashe akalla kimanin mutane 33 ne a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a cewar wasu rahotanni da hukumi suka fitar. Mazauna yankin dai suna yunkuri ne na guduwa a cikin ruwan da kuma niƙaya da kuma kaucewa a yankin da a kwale-kwale. A kuma dai birnin dai da mazauna kimanin miliyan 17 suke, wanda kuma a makwabta da kogin Congo, ɗaya ne daga cikin wato mafiya gurare da suke da matuƙar girma a duniya. Ana kuma da yawan yin ambaliya ne babu daɗewa a kogin, inda kuma hakan dai ya cika fiye da kimanin kimarsa cikin shekaru 60. Wasu ɓangarori kuwa a birnin suna fama da zaizayar ƙasa ne, abin kuma da shugaban ƙasar ya ce dai sauyin yanayi ne da ke ƙara ta'azzara lamarin. Haka kuma dai ruwan dai ya share kimanin gidaje da yawa a yammacin Kinshasa tun a ranar Juma'a zuwa wayewar garin ranar Asabar. A nan kuma ƙasar Algeria dai ta yi wa jakadanta da ke jamhuriyar Nijar da kuma Mali kiranye, sannan ta kuma jinkirta tura jakadan nata ne zuwa Burkina Faso a matsayin martani kan matakin da ƙasashen uku suka ɗauka na janye jakadunsu daga ƙasar Algeria. A makon da ya gabata ne dai sojojin Algeria suka kaɓo wani jirgi mara matuki mallakin ƙasar Mali bayan da ya karya ƙa'idojin sararin samaniyar ta a kusa da garin Tin Zautina da ke kan iyakar ƙasashen guda biyu. A kuma Mali dai ta sha zargin Algeria ne da baiwa 'yan tawaye na Abzinawa mafaka akan iyakar ƙasashen. A wata sanarwa kuwa da mai kunshe da wato ƙasar kalamai, ma'aikatar harkokin waje ta Algeria ta ce dai ba za ta taɓa ɓata lokaci ba wajen mayar da martani kan zargin da Mali ke yi mata na taimakawa ta'addanci. Yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. To a fagen wasannin namu kuwa za ku cewa Manchester United na neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wato Matheus Cunha. Ita kuwa Tottenham da kuma Watford za ta ɗauki ɗan wasan gaba na RB Leipzig ne da kuma Jamus mai kimanin shekaru 29 Timo Werner, idan dai wa'adin zamansa a matsayin ɗan wasan aro ya ƙare a wannan shekarar ta bana. Chelsea kuwa ta janye ne daga zawarcin ɗan wasan gaba na Napoli da kuma Nigeria mai shekaru 26 Victor Osimhen, kuma hakan dai na nufin yanzu haka dai Manchester United ce kaɗai take bibiyar ɗan wasan. Ita kuwa Inter Miami na shirin ɗauke ɗan wasan tsakiya ne na Manchester City da kuma Belgium mai kimanin shekaru 33 Kevin De Bruyne a Amma kuma tana fuskantar ƙalubale ne daga ƙungiyoyi na Saudiya. Matashin ɗan wasan Ingila mai shekaru 20, Jamie Gittens, na son dai barin Borussia Dortmund ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma dai ƙungiyoyi na ƙasar na gasar wato Premier da dama ne suke bibiyar ɗan wasan. Everton da kuma Brighton dai sun shiga jerin ƙungiyoyi ne da ke zawarcin ɗan wasan na gaban Ingila da Ipswich mai kimanin shekaru 22, Liam Delap, wanda kuma zai bar Ipswich idan dai ƙasa ta ci gaba da taka leda ne a gasar ta Premier. Haka kuma Fiorentina za ta tsawaita kwangilarta ne da mai tsaron raga na Sifaniya mai shekaru 34, David De Gea, lamarin kuma da zai bata damar riƙe ɗan wasan har nan da watan Yuli na shekara ta 2026. Ita kuwa Leicester City tana shiri ne domin korar mai horarwarta Ruud van Nistelrooy bayan da dokar ƙungiyar ta hau kimanin ta kai kimanin tara a jere. To duka duka iya labarin namu kenan, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kan labaru da rahotannin da kuka ji. Wani cewa ministan kuɗi wato Wale Edun ya ce dai a yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta dukufa domin ganin cewa ta rage illar da ƙara kuɗaɗen haraji da Donald Trump ya yi zai kawo ga ƙasar Najeriya a lokacin da ya ƙara haraji ga wasu ƙasashe na wajen ƙasar ta Amurka. Ita kuwa hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa ta ce ta gano kimanin akalla takardun bogi na sakandare 585 ne waɗanda aka same su a binciken da aka yi a shekara ta 2025 kaɗai. Ita kuwa hukumar zaɓe ta ƙasa ta musanta jita-jitar da ake faman bazawa a kafafen sada zumunta cewa shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu an sallame shi daga kan mukaminsa. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauyawa Falasɗinawa matsuguni ba, balantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yunkurin da kuma yankin gabar yankin kudancin yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye akasarinsa. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa wato Manchester United tana neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil mai kimanin shekaru 25 da haihuwa wato Matheus Cunha. To duka duka iya labarin namu ne yau kenan, a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.